Assalamu alaikum, yau za mu bayani akan Google Photos. Kamar da kuke gani, shi ne app ɗinmu na shida kenan. Na gaya muku shi daga pictures ne sai videos ake saving da shi, kuma automatic ne, ba kamar Google Drive ɗin nan da muka yi farko ba, cewa dole sai kai saving sa'annan zai shiga. Yanzu alaman abubuwan da na buɗe a yau a wayana automatically sun shigo a nan. Domin kar ku manta, na ba ku ajiya da cewa ga videos ɗinmu da hotunanmu na ƙarshe a nan. Musamman ga wannan shi ne na ƙarshe. To za mu je mu buɗe wasu saboda mu ga tabbas hakan ne yadda na faɗa, direct suke shigowa ko kuwa. Bari mu shiga nan haka mu samu wani bidiyon ko mu samu wani hoto, za mu yi saving. Kuke gani wannan hoto ne, ina so in saving ɗin shi. Ya nuna min cewa save a gallery. Wannan ma za mu saving, mu samu biyu. Wanda kuke gani, ga hotuna number one, ga number two da muka yi downloading daga wancan app ɗin. To haka ne, ko bidiyo ne ko waɗannan da kuke gani duka videos ne. Wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu, a WhatsApp aka turo min su. Na buɗe su ba tare da na shiga wannan app ɗin ba suka zo da kansu da kansu. Fatan mun fahimta. Kenan kawai idan kina so, kaman yadda na ce muku ana ba da 15 GB, bari in kina so ki rage abubuwan sun yawa, kawai za ki ɗan pressing ɗin shi ne for some seconds. Ki selecting abubuwan da za ki goge. In kika yi selecting, sai ki danna wannan kalman na delete. Da kin taɓa, za su goge ba tare da wani wahala ba, space ɗinki ya ragu. Na gode, sai anjima.